أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Na'am.
يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. باك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا Litinin 15 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda daidai da 25 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. A darasinmu na tafsiri jiya mun kwana aya ta 175, za mu tashi aya ta 176 cikin suratun Nisa'i, wato aya ta ƙarshe kenan a cikin wannan sura. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, yastaftunaka, suna tambayar ka ya Rasulullah alaikas salatu wassalam, a cikin sha'anin mamacin da ya mutu bai da uba bai da ɗa, waye zai gaje shi? Shine Allah ya ce qulillahu yuftikum fil kalala. Ka gaya musu ya Rasulullah alaikas salatu wassalam, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ba ku amsa akan wannan tambaya da kuka yi kan sha'anin mutumin da ya mutu bai da ɗa bai da mahaifi, waye zai gaje shi? To ga amsa na. Allah ta'ala ya ce inimru'un halaka, idan mutum ya mutu, laisa lahu waladun, bai da ɗa bai da uba, walahu uktun, yana da ‘yar uwa shaƙiƙiya ko li'abbiya, falaha nisfu ma taraka, tana da rabin abin da ɗan uwanta ya bari, wa huwa yarithuha, shi ma zai gaje ta, ɗan uwanta shaƙiƙi ko ɗan uwanta li'abbi zai gaje gaba ɗayan abin da ta bari, in lam yakul laha walad, idan ita ma ba ta da ɗa ba uba. Fa in kana tasnataini, idan ƴan uwan na mamaciyar wato ƴan uwa ne guda biyu, idan ƴan uwan shi kalala ɗin, wato wadda bai da uba bai da ɗa, sai zama ƴan uwa yake da su mata ƙwaya biyu, fa akthara ko fiye da haka, to falahu masulusani mimma tarak, saboda haka za a ba su biyu bisa ukun abin da ya bari, abin da ɗan uwansu ya mutu ya bari. Wa in kanu ikhwatan, idan kuma su magadan suka zamo ƴan uwa ne cakuɗe, rijalan mazaje wa nisa'an da mataye, ƴan uwa maza da ƴan uwa mata, to falizzakari mislu hazzul unthayayn, namiji daga cikin su yana da kwatankwacin rabon mace guda biyu. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana bayyana muku hukunce-hukuncensa da shari'o'insa dan shayin kada ku bata. Wallahu bi kulli shay'in alim, Ubangiji tabaraka wa ta'ala masani ne da komai, ya san abin da a cikinsa maslahar ku take da amfanin ku yake. Allah ta'ala masani ne da maslahar bayi a duniya da lahira. To, a wannan aya ta alkalala, ina ganin Al-Qurtubi ya kawo karatuka kusan guda shida dangane da ita wannan aya. Albarra ibn Azib, Allah ya kara masa yadda, sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a matafiyarsa ya ce wannan ayar ita ce ƙarshen abin da ta sauka a cikin Alƙur'ani. Haka Muslim ya kawo cikin sahihinsa. An fahimta? Duk da akwai ayar cikin Suratul Baqara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, wadda ita ce wadda aka ce bayan ta sauka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwana 9 ya ƙara ya koma ga Allah. A kila an ce ta sauka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shirin tafiya Hajjatul Wada'i, ita wannan aya. Kuma ta sauka sababin Sayyidina Jabir. Sayyidina Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na yi rashin lafiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo shi da Sayyidina Abubakar za su duba ni, kuma suka zo mashiyai ne, ba abin hawa suka hau ba, a ƙafa suka zo duba ni. To sun zo sai na suma ma, ciwo ya tsani, ya ce sai su na suma nan take. Ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga haka na suma nan take, sai yayi alwala alaihi salatu wassalam. Da yayi alwala, ragowar ruwan alwalar manzo Allah sai ya dinga yayyafa mu. Eh, ya ce fa faktu, yana yayyafa mu sai na farka alaihi salatu wassalam. Yace da na farka sai na ce ya Rasulullah alaihi salam, kaifa aqdi fi mali, ya zan yi, ka umarce ni me ya kamata in yi cikin dukiyata? Allah bare yana ganin mutuwa zai. Sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bani amsa ba, bai bani amsar tambaya ta ba, har sai da wannan aya ta gado ta sauka, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Hadisin nan shi ma Imam Muslim ya rawaito shi. A wasu sun ce wattaqu yawman fi turja'una fi ila Allah, ko ita ce ƙarshe kamar yadda muka faɗa. Saboda haka mun yi karatu a cikin Suratul Baqara. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, inimur'un halaka laysa lahu waladun, Allah ya ce. Mu kuma muka ce ba shi da ɗa bai da uba, amma Qur'ani bai nassanta uba, ya ce laysa lahu waladun wala walidun ba. Ko?
No.
Laysa lahu waladun kawai aka ce. Saboda haka sai Qur'ani ya isu da ambatan ɗaya. To Imamul Jurjani, babban malamin luga, masanin balaga ko? Abdulkahir kenan Al-Jurjani, ya ce shi lafzul waladi, lafazin ɗa, yantaliqu alal walidi wal mauludi, yakan zamo kan uba da ɗa duka. Fal walidu yusamma walidan, ai shi uba ana ambatansa walidu ne li'annahu walada, saboda ya haifi ɗa, shine ake ce masa uba ko? Wal mauludu yusamma waladan li'annahu wulida, shi kuma wanda aka haifa ana ambatan shi waladu ne saboda haifarsa aka. An fahimta? Yawa da sa da aka ce laisa lahu waladun, to ya tare, bai da ɗa bai da uba, duka ya shigo ciki. An fahimta? Kamar kalmar zurriya, zurriya ai daga kalmar ita zurriya daga kalmar zara ne. Yauwa, zara. Saboda haka sai ake sakinta akan wanda aka haifa kuma da wanda ya haihuwar. Allah ta'ala yake cewa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun. Saboda haka zurriyatahum nan ya tare da iyayen maza da ƴaƴan, duka zurriya ne. Abu na biyu kenan. Abu na uku, jumhur daga malaman sahabbai da tabi'ai suna sanya ‘'yan uwa mata asiban ‘ya'ya mata. Wato idan ‘ya mace ce za ta yi gado, uba ya mutu ya bar ‘ya mace, ita kenan yake da ita, bai da yana da ‘ya mace amma bai da mahaifi, bai da ɗa namiji, sai ‘yar uwarsa. To jamhur na malaman sahabbai suna sanya wannan ‘yar uwar asiba ce tare da wannan ‘yar. Ita ‘ya za ta ci da farali, ita kuma ‘yar uwa ta ci da asibci. An fahimta?
Wannan wa in lam yakun ma'ahunna ahun, ko da babu ɗan uwa namiji. Dama idan da ɗan uwa namiji shikenan wannan ba magana, dama asibai ne. To nan ana maganar ita kaɗai ce ‘yar uwarsa sai ‘yarsa, su kaɗai za su yi gado. Saboda haka a nan ‘yar uwa asibci za ta ci, ita ‘ya ita za a ba farali. An fahimta? Wannan malaman sahabbai da yawa da tabi'ai sun tafi akan haka. Ghairu ibn Abbas, banda sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, shi baya ganin ƴan uwa mata suna ci da asibci tare da ƴaƴa mata. Kuma wannan matafiyar ta sayyidina Abdullahi dan Abbas, ita Dawudu ibn Ali az-Zahiri sai ya tafi da wasu jama'a. Hujjar su shine zahirin faɗin Allah ta'ala da ya ce inimru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Saboda haka bai gadar da ‘yar uwa ba sai da ya zamo mamacin bai da ɗa. Saboda haka suka ce da haka ba asiba ba ce. To suka ce har ila yau abin sani ne cewar ita ‘ya annal ibnata minal waladi fa wajaba Allah taritha al-ukhtu ma'a wujudiha. Ita ‘ya ɗin nan mace, ai ita ma ‘ya ce, tana daga waladu, wato wadda aka haifa, ita ma haifarta aka, yadda aka haifi namiji ita ma haka aka haife ta. Saboda haka da Allah ya ce inimru'un halaka laysa lahu waladun, to nan ‘ya mace ma waladu ce, da haifarta aka yi, in ji su sai na Abdullahi dan Abbas. An fahimta? To tunda aka ce laysa lahu waladun, to nan ba ana maganar namiji ba, bai da ɗa namiji ko mace. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka sai ya wajaba inda ita to ‘yar uwa ba za ta yi gado ba, su a matafiyarsu. Inda ‘ya mace ‘yar uwa ba za ta yi gado ba. Sai na Abdullahi bin Zubair da wannan fatawar ya dinga fatawa ta sai na Abdullahi dan Abbas, har sai da Aswad bin Yazid ya bashi labari wata ran, ya ce Mu'adh bin Jabal Allah ya ƙara masa yadda ya yi hukunci, an ka masa matsalar rabon gado, mamaci ya mutu ya bar ‘yarsa mace ƙwaya ɗaya da ‘yar uwarsa ƙwaya ɗaya, li'abbiya ko shaƙiƙiya. Da aka zo sayyidina Mu'az ɗan Jabal da zai yi rabo, sai ya raba dukiyar gida biyu, ya ba ‘ya rabi, ya ba ‘yar uwa rabi. To sannan Abdullahi ɗan Zubair shi ma ya daina fatawar sayyidina Abdullahi ɗan Abbas, ya dawo fatawar sayyidina Mu'az bin Jabal, Allah ya ƙara masa yadda. An fahimta? Yawwa. To da haka ‘yar uwa kenan tana ci da asibci idan aka batta ita da ‘ya mace ita kaɗai. Sannan wannan aya ana ce mata ayatu saif, domin ta sauka a lokacin asaif ɗin, lokacin bazara kenan ko? To a wannan lokacin ta sauka. Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yadda ya faɗi cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya matsawa yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya akan alkalala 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 ko? Manzo Allah sai ce ya Umaru ala takfika ayatus saifi allati unzilat fi akhir suratin nisa'i. Bayanin da Allah ya a cikin ayar bazara, ana ayar da ta sauka a gare ni lokacin bazara wadda take ƙarshen suratul nisa, bayanin da ta yi bai gamsar da kai ba. An bayyanta. Abu na biyar, Allah ya ce yubayyinu Allahu lakum an tadillu. To akwai sha'ani na luga a nan. Imamul Kisa'i ya ce yubayyinu Allahu lakum an tadillu, ma'ana yubayyinu Allahu lakum liyalla tadillu. Ubangiji yana muku bayanin hukunce-hukuncensa ne dan kakkubata. An fahimta? Tun ijaba ne. Yana yi ta shige. An fahimta? Kun sani akwai wato nafahatun rabbi, wato bushe-bushen rahama na Ubangiji. Akwai wani lokaci da ba wani sharaɗi, kawai in kai addu'a Allah zai karɓa kuma ya baka abin da ka ba sharaɗi, kawai an bananza ce za a yi ta a ce daga ƙarfe kaza zuwa kaza. Duk wanda ya roƙo a wannan lokacin to Allah zai amsa. An fahimta? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kakkaje lokacin da zaka buɗi baki kai wa ɗanka addu'a, to kuma ya zama lokacin ijaban nan ne kana yi kuma addu'a ta hau. Ina ba ta an fahimta.
Kai dai ala wadaran wannan shirme na, kai dai mashiridici ne, kai dai shashasha ne, kai dai kaza kaza. An fahimta? Sai ya zama kai masa baki da kanka. Allah ya kiyaye mu. To kaga ma'ana a wajen li'alla fas ya ce la yadu wannan ahadukum ala waladihi an yuwafiqa min Allah ijabatan, ay liyalla yuwafiqa min Allah ijabatan, dan kada ka ya zama an dace da lokacin amsa addu'a sai ya zama an samu matsala. Duk da akwai sira bainal basariyin wal kufiyin akan wannan fassara, dan su basariyin ba sa halatta ɓoye la, ba sa halatta ɓoye ta a wajensu. Yawwa, saboda haka in aka tafi a wajensu da haka ba la aka ɓoye ba, a wajen kufiyin ne suke ganin an yi idmarin la kamar yadda muka yi bayani a nan, amma su basariyin suna ganin cewa abin da aka ɓoye shine abin da aka shafe, an shafe karahata. An fahimta? Yubayyinu Allahu lakum karahata an tadullu. Eh, Allah yana muku bayani saboda gudun kada ku bata. An fahimta? Suka ce kamar yadda aka shafe can was'alil qaryatan lati kunna fiha wal iran lati aqbalna fiha, kaga ka tambaya alƙarya, ai was'al ahlal qaryati, ko aka shafe ahla din. To suka ce nan ma irin wannan ne, a ciki akwai hazafi. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wallahu bi kulli shay'in alim, Ubangiji tabaraka wa ta'ala masani ne da komai. Wannan shine ƙarshen wato tafsirin suratul nisa. To sai kuma suratul ma'ida. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم.
Na'am.
إن الله يحكم ما يريد.
To wannan sura ita ake cewa suratul ma'ida. Suratul ma'ida a Madina ta sauka, tana da ayoyi 120. Suratul ma'ida tana daga surorin Madina wanda suke masu tsaho, kuma irin yadda shauran surorin Madina suke tattauna bayani akan ɓangaren kafa shari'a da yawaita magana akan kafa shari'a, to ita ma haka take. Misalin suratul baqara, suratul nisa, suratul Anfal. Kamar yadda ta tattauna akan maudu'in aƙida da ƙissoshin Yahudu da Nasara. Abu Maisara ya ce, Suratul Ma'ida ita ce ƙarshen abin da ya sauka na Alƙur'ani. Babu wani hukunci da aka shafe a cikin Suratul Ma'ida. Kuma akwai farilla farilla guda 28 a cikin Suratul Ma'ida kamar yadda za mu ji su. Ta sauka juyowar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Hudaybiya. Kuma tattarinta yana tattaunawa akan hukunce-hukuncen shari'a domin daular musulunci a wa lokacin ta kasance tana cikin farkon kafawa. Sau da haka daular musulunci a lokacin cike take da buƙatar wato a ɗora ta akan wani manhaji gwadabe na Ubangiji wanda zai kare ta daga tuntuɓe, sannan kuma zai zana mata ya tsara mata hanyar yadda za a gina daular da kuma hanyar da in an gina daular, daular za ta tabbata. Hukunce-hukuncen da Suratul Ma'ida ta tattauna a kai wato sun taƙaita cikin abin da zai zo. Na farko, hukunce-hukuncen yarjejeniyoyi, yarjejeniya, agreement. Sannan hukunce-hukuncen zaba'i, ababen da za a yanka, hukuncin farauta, hukuncin wato ihrami, hukuncin auren Ahlul kitabi, hukuncin ridda, hukuncin tsarki, haddin sata, haddin zalunci da ɓarna a ban ƙasa, hukunce-hukuncen giya da caca, kafarar rantsuwa, hukuncin kashe farauta a lokacin da mutum ya harama da hajji, wasiya lokacin da mutuwa ta zo wa mutum, hukuncin wasu dabbobi da mushrikai suke ƙirƙira su sa musu sunaye, wannan bahira ce, wannan sa'iba ce, wannan hamin ce, wannan kaza ce, hukuncin wanda ya bar aiki da shari'ar Allah zuwa abin da ba wannan ba na daga hukunce-hukuncen shari'a wanda suka gudana a cikin wannan sura ta Suratul Ma'ida. Bayan nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kissanta mana a cikin wannan sura shashin kissosi dan wa'azatuwa, dan yin izina. Allah ya ambata kissar Bani Isra'il tare da Annabi Musa, wadda wannan wata kissa ce wadda take tura saƙo, take bayyana, take yin nuni zuwa kangarewa da shishigewa ta ƙetare iyaka ta Banu Isra'ila. Wato wadda ta bayyana a cikin waɗannan jama'u wanda suke azzalumai na daga Yahudawa, lokacin da suka ce da annabinsu Annabi Musa alaihi salam, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Suka ce da Annabi Musa, gaskiya garin nan da za a shiga, inna fiha qauman jabbarina, akwai wasu mutanen, wasu kangararrun mutane a ciki, mu ba za mu shiga wannan gari ba abadan ma da mu fiha, muddin suna ciki ba mu shiga. Saboda haka fa zahab anta wa rabbuka faqatila, ka je kai da ubangijin naka ku yaki, mu muna nan kun yi nasara ma shigo. An fahimta? Haka suka gaya Annabi Musa. To da abin da ya same su na zaucewa da tozarta lokacin da suka wato afka a cikin wato ɗimuwa ɗin nan tsawon shekara 40, 40 sanatan yatihuna fil ard. Sannan Allah ya ambata mana kissar Annabi Adamu a cikin wannan sura. ‘Ya'yan Annabi Adamu kai afwan, ‘ya'yan Annabi Adamu, wadda kissa ce da take nuni zuwa wato sira, a iya cewa competition mai zafi wanda ya faru tsakanin kuwa guda biyu, fawa guda biyu, fawa ta alkhairi da fawa ta akasin haka. Wato wannan sira kokawa ta bayyana a cikin ƙabila da Habila, yayin da ƙabila ya kashe ɗan uwansa Habila, wadda wannan shine farkon laifi mummuna wanda ya faru a ban ƙasa, wanda aka zubar da jinin kubutacce tsarkakakke a cikinsa, shine Habila. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma qutila Ibnu adama zulman illa kana ala ibni adama al-awwali kiflun min damiha li'annahu awwalu man sanna al-qatla, aw kama qala alaihi sallam. Ya ce ba a taba kashe dan adam ta hanyar zalunci ba face wato an yankawa dan Annabi Adamu na farko wato rabo daga wannan kisan da aka yi, saboda shine farkon wanda ya sunnanta kisa a duniya. To Suratul Ma'ida ta ba mu kissar abin da ya faru tsakanin Ƙabila da Habila. Saboda haka kissar kuma tana haska mana samfur guda biyu na mutuntaka. Samfurin zuciya wadda take cike da sharri mai laifi, da samfurin zuciya wadda take mai alkhairi mai girma. Fasawwalat lahu nafsuhu qatla akihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Zuciyarsa ta ƙawata masa ya kashe ɗan uwansa, sai ko ya biye wa san zuciyar tasa ya kashe ɗan uwan nasa, sai ya wayi gari cikin taɓaɓɓu. Kamar yadda surar ta ambata mana kissar ita kanta Ma'ida ɗin, mahallu wato zikiri ismi surati, bigiran da aka ambaci surar da wannan sunan, wato kaɓakin nan.
Wadda shi wannan kaɓaki mu'ujiza ce ta Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salam da ta bayyana a hannunsa amamal hawariyina. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Qala Allah inni munazziluha alaykum.
منزل عليكم.
Ko?
نعم.
Suka nemi a musu saukan musu da ma'ida, kaɓaki na abinci da nama da komai daga sama. Allah ya ce to za a saukan muku, amma wanda ya juya baya daga cikinku bayan saukar wannan aya to zai ɗanɗana fa inni azaban la u'azibu ahadan min al'alamin.
أعذب لا من
Subhanallahi. Zan masa azaba, azabar da ba zan wa ɗaya daga cikin talikai ba. An fahimta? Ita dama haka aya take. Ita haka aya take. In Allah ya yi aya, ya saukar da aya, ya yi mu'jiza, kuma aka ƙi abi, to bala'i ne yake biyo baya. Shi yasa da yawa ba a biye wa kafiran Makka da suka dinga neman a zo musu da aya, ai an wa annabi kaza, aya iri kaza, an yi kaza, ba ai ba. Allah ya ce wa ma mana ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwaluna. Abin da ya hana ya Rasulullah mu zo da irin mu'jizozin da aka yi na baya, irin su Naqatu Salihu, irin su Asa Musa, irin su waɗannan mu'jizozi na Annabi Isa da shauransu, bai yi maka irin su ba, na farkon ma da aka musu ƙaryatawa suka yi. Mu kuma wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa. Mu ko ba zuwa da ayoyi sai dan tsoratarwa. Yawwa, in muka zo da aya aka ƙibi to bala'i ne zai biyo baya. Ita kuma al'umma ka ummatun marhumatu, al'umma ce wadda aka jikanta. Shi yasa in sun nemi a yi kaza muke cewa a ƙyale su, su ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi musu kaza, kai ba za mu yadda ba ma in kai mana kaza sai kayi kaza. Aw yakuna laka baitun min zukurufin, kawai zama kana da gida na gold wanda aka yi shi da gold da diamond, kai ko ma dai kai kaza, kai ko ka hau sama, kai ba za mu yadda ka hawa ma ta tuna zila arina kitaban na qara'u, sai ka sauko mana da littafi da za mu dinga karanta shi. Qul subhana rabbi, a gaba suka ce kai auta tiya billahi wal mala'ikati kabira, ko in ka hau ma kawai Allah ka kira shi ya zo, mu ga ya taho ga mala'iku sahu sahu suna biye da shi, mu gan shi kuru-kuru, to sannan mi imani. Ta'annuti kenan. An fahimta? To saboda al'umma ce marhuma, duka ba a dakata tasu ba da sabiƙa da al'umma take da shi, saboda haka shi yasa ba a yi irin waɗannan mu'ujizozin a cikin wannan al'umma. Saboda haka har yau ita wannan sura mai girma ta haska, wato tattaunawar ta tattauna akan Yahudawa da Nasara, Yahudu da Nasara a cikin aƙidunsu wanda suke karkatattu, yayin da suka danganta wa Allah Tabaraka wa ta'ala abin da zatin Ubangiji ya tsarkaka gabarin araba masa na wajen zurriya da ‘ya'ya, da kuma warware wasu alƙawura, da kuma yadda suka dinga jirkita Attaura da Injila, suna goggoge wasu gurare, suna ƙara wani abu, suna cire wani abu, da kuma yadda suka kafirce da manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zuwa ƙarshen abin da yake cananka yake cikin wannan sura na wajen ƙaryace-ƙaryacen Yahudu da Nasara da ɓace-ɓacensu.
صلى الله عليه وسلم.
Kamar yadda aka cika surar mai girma da mauƙifi mai ban tsoro, matsaya mai ban tsoro, ita ce yawmal hashiril akbar kenan, ranan taro mafi girma wanda za a yi taro da ba a taɓa irinsa kafin sa ba, bayan shi kuma ba za a sake ba, shine taron alkiyama. Lokacin da Allah zai gayyaci Annabi Isa ɗan Maryamu ala ru'usul ashhadi, a gaban shaidu, kowa da kowa yana gani, Ubangijinsa zai tambaye shi, ba don komai ba don ƙuristar da Nasara wanda suka bauta masa ba Allah ba. A gabansu, a gaban kowa da kowa, Allah zai ce da Annabi Isa, ya Isa, a anta qulta linnasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ne ka gaya wa mutanenka cewar su riƙe ka da kai da mahaifiyarka Allah ba ni ba?
سبحانك.
Annabi Isa zai ce tsarki ya tabbata gare ka. To aya fa da yake. An fahimta? Ba ai ba za ka ce a ba ni ba ne ba. Habawa.
Fadar Allah sai an fara kai gai subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, wane mutum, kamar ya ce wane ni, an fahimta, subhanaka ma qultu lahum
إلا ما أمرتني
illa ma amartani bi, duk ma yakunu li an aqula li ma laysa li bihaq.
كنت قلت فقد علمت.
Ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi ko?
أن اعبد الله.
Bai kama ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, ai baya kamata gare ni in faɗi abin da ban da haƙƙi ko ƙwazarra a ciki. Sha'anin uluhiyya ko ƙwazarra ban da haƙƙi a cikinta, ai bai kamata a ce na faɗa ba, ba ta yi.
إن كنت قلت
Sai ce in kuntu qultuhu faqad alimta, idan dai na faɗa, ya Ubangiji ai ka sani. Ta'alam wa fi nafsi, ka san abin da yake cikin zuciyata ya Ubangiji. Wala a'lamu ma fi nafsika, amma ban san abin da yake cikin zatinka ba. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, ko innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum, ba abin da na gaya musu illa ma amartani bi, sai abin da ka umarce ni da shi, ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, yawwa ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, ni shaida ne cikin su sanda na dawoma ciki. Falan ma tawaffaita ni, daga karɓi raina kuma kunta antar raqibu alaihim, ya Ubangiji kai ne mai kula da sha'aninsu. In bayan na yi wa fati ne suka faɗi wannan suka koma wannan, to ya Ubangiji ni lokacin ma bana nan, amma kai ne kake kula da lamarinsu. An fahimta? Ka ji fa wani ladabi na jawabi. Har yayi jawabin ya gawa ban ce a ya Ubangiji ban gaya musu ba, bai faɗa ba har yayi ya gama. A in na faɗa ka sani, in kuntu qultuhu faqad alimta. Wannan duka akwai bawa Allah girma tabaraka wa ta'ala a cikin usulubin jawabin nasa. Da haka surar ta cika da wannan. Saboda haka duk wani wanda aka bautawa ba Allah ba a ranar alkiyama zai yi bara'a daga wanda suka bauta masa. An fahimta? Duk wani kowaye duk zai yi bara'a, sai ya Ubangiji ba ni na sa su ba. Saboda haka an babbautawa mutane da yawa, an riƙe su a matsayin wato ababen bauta. To amma a ran alkiyama ka ji an yadda za a yi wa Annabi Isa. Kuma wannan shi Annabi Isa tashrif ne gare shi da ɗaukaka, ba wai wani abu ne na ƙasƙan, a'a su wanda suka bauta masa za a ƙuristar, na ba ta fahimta. Kuma wanda aka bautawa muddin ba shi ya ce a bauta masa ba, to ba shi da wani laifi na bautar. An fahimta? Yawwa, wanda duk aka bautawa in dai ba shi ya ce a bauta masa ba, ba wani laifi da yake da shi na bautar. To da haka da wannan aka cika surar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan. To wannan sura an ambace ta da suratul ma'ida saboda wato gudanawar ambatan ita al-ma'ida ɗin a cikin surar, lokacin da hawariyun suka nema daga Annabi Isa ya zo musu da wata aya da take nuni a bisa gaskiyar annabtarsa kuma ta zamo idi gare su. Yawwa, saboda haka sai aka saukan musu da wannan ma'idar, sai aka sa mata suratul ma'ida da wannan sunan. An fahimta? Kamar yadda muka faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suratul ma'ida ana kiranta a malakutun Allah, wato alam na mala'iku kenan, a ko ka ce alamul arwa almujarrada, wato duniyar rawuka kenan, inda rai ne kaɗai yake rayuwa banda jiki irin namu. Ka ce ko ka ce daga sama ta ɗaya zuwa Sidratul muntaha shine alamul malakut, inda nan ne alamul arwa almujarrada, wanda jiki wannan jismu irin namu ba zai iya rayuwa a gurin ba. Saboda haka sai rai. Rai kuma naka yakan iya tafiya alamul malakut din idan kai bacci.
An fahimta? Yawwa, yakan iya tafiya sai ya je rayuwa a can yewa, saboda shi rai baya bacci. Yawwa, jiki wannan shine yake bacci, amma rai baya bacci, saboda shi ar-ruhu min alamil amri ne ai. Ulir ruhu min amri rabbi ko? Yawwa, ba halitta ba ne ruhi. Yawwa, min amri rabbi, ba halitta ba ne. Da haka rai idan ɗan adam ya bacci sai ya tashi. To shine in an tashi kuma sai a yi mafarki ko? Yawwa, duk abin da ake na gane-gane da shauransu da abubuwa, wani lokacin idan rai yayi tsarki sai a nuna masa lawul mafus. Yawwa, to aka nuna masa lawul mafus sai ya gano, sai a amma lawul mafus din ba za a nuna mishi shi direct ba. Abin da zai faru sai a sa masa shi a cikin wasu surori. Idan aka sa mishi shi a cikin surori, to shikenan ransa ba yi da ƙarfin da zai iya riƙe wannan lawul mafus ɗin, amma wannan surorin da aka sa mai sai ya riƙe su. An fahimta? To in ya riƙe su, in ya farka sai ya iya tuna wannan surorin. To wannan surorin kuma su suke fassara abin da ya gani a lawul mafus ɗin na abin da zai faru a gaba. An fahimta? Saboda haka idan shekaru ne zai gani gashi nan zai yi arziki, ga wasu shekaru nan sun to masa a rayuwarsa, shekara 10 ko shekara 20, wanda cike suke da arziki, zai samu kuɗi, zai samu alhairai, zai samu abubuwa. To zai gani gashi a lawul mafus. To amma kuma sai a sa masa su cikin shanu ƙosassu guda 10, su shi zai gani. To in ya ga shanu ƙosassu guda 10, to sai ya farka sai ya iya ce ai na yi mafarki kam na ga wasu shanu guda 10 ƙosassu. An fahimta? To lalle wasu shekaru ne za su zo, ake nuna masa cewan wannan shekarun guda 10 ne za su zo, kuma zai cika da arziki a ciki, zai samu alhairai, zai samu buɗi, zai samu, na ba ta an fahimta. To haka rai yake. To amma su annabawa alaihi salatu wassalam su sukan ga abin tangare. Fakana la yara ru'yan illa ja'at mislu falaqis subhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi mafarki yadda kaga gobe ba za ta zo ba sai asuba ta keto ko? To haka sai ya ga abin da ya gani a mafarkin. To su ma annabawa akan sa musu mafarkin tangarai kamar na Annabi Ibrahim. Inni ara fil manami anni asbahuka, nan ba wani sakai sakai, lawul mahfuz din ya gani direct. Na gani a mafarki ina yanka ka. Kaga nan ba wani sakaye sakaye, ba tawili. Saboda haka ya ce shikenan ya abati almatumar, ai wannan ba wani fasara ya abin da aka ce. Annabi Yusuf kuma da za a nuna mai zai zama sarki, sai aka nuna taurari da rana da wata. Inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidina. Kaga shi ma annabi ne, amma da aka tashi nuna mai shi kuma sai aka nuna mai a sakaye, sai aka nuna masa rana annabi Yaqub, wata ita matar annabi Yaqub, wannan ahada ashara kaukaban kuma ƴan uwansa su 11 za su zo su gaishe shi yana kan gadon mulki a Misra. Na ba ta an fahimta. Saboda haka kaga sai aka bashi a sakaye, shi kuma Annabi Ibrahim alaihi salam aka bashi a buɗe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan bashi a sakaye, akan bashi a yawa a buɗe. Anu kawai abin da zai yaga komai ya ce gashi nan, ya ce na gi mafarki na gan mu muna umra muhalliqina ru'usa wa muqassirina ko yawa ga qarara ya gani abin da suke laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqi la tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina. Ya gani yadda ya gani haka haka aka yi a cikin mafarkin. Ina ba ta an bayyanta. Ya ga kuma Abu Jahal a aljanna, kaga su Ikrima ya zo ya musulunta, kaga nan an bashi a sakai ko an fahimta. Ya ga Abu Jahal a aljanna yana tashi kuma Ikrima, ashe Ikrima dan Abu Jahal din shine zai musulunta. Ina ba ta an fahimta. To shine wannan safa din yakan sa tsarki ya sa a nuna maka abin tangare ko kuma farkin ya zama. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi kullun sai ya tambayi sahabbai sun yi mafarki, saboda ya san wato akwai gaskiya da nagarta a cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce mafarkin da yafi zama gaskiya asdaqukum ru'yan asdaqukum hadithan, wanda yafi ku gaskiyar zance mafarkin sa yafi zama gaskiya. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka shine malakuti. A malakutin Allah wannan sura ana ce mata almunqizatu, mai tserawa.
Me yasa? Tunqizu sahibaha min aidi mala'ikatul azab. Me karanta wannan sura tana tserar da shi daga hannun mala'ikun azaba. An fahimta? Amin. Daga cikin wannan sura akwai abin da ya sauka a Hajjatul Wada. Akwai abin da ya sauka a ciki a Amul Fati, shine faɗin Allah wala yajrimannakum shana'anu qaumin ɗin nan. Wannan ayar ta sauka a shekarar buɗin Makka. Duk abin da aka saukar na Alƙur'ani bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to shi ake cewa madani. An fahimta? Sawa'an ya sauka a Madina ko kuma a halin tafiya, kawai madani in dai bayan hijira ne. An fahimta? Shi kuma makki abin da ya sauka kafin hijira sai a ce makkiyatun wahaya. Ita kuma wadda ta sauka bayan hijira ya ce madaniyatun, ko a ina ta sauka. An fahimta? Yanzu suratu Tauba, wata ta sauka a Madina kafin a tafi Tabuka, wasu akan hanya wasu ayoyin suka sauka na cikin suratu Tauba ana hanya na tafiya, wasu sai da aka je can suka sauka, wasu kuma ana hanyar dawowa suka sauka. Amma duka suratu Tauba ya ce madaniyatun wahaya. An fahimta? Da duk abin da ya sauka kafin hijira shine Makkiya, duk abin da ya sauka bayan hijira shine madaniya. A cikin suratu Ma'ida, kamar da muka faɗa, Abu Maisara ya ce akwai wajabci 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 guda 20 guda wato 18 wanda babu shi a wata sura. Al-Qurtubi ya ƙaro mai 19. An fahimta? Shi Abu Maisara iya 18 ya gano, amma Al-Qurtubi da ya sake duba ya gano na 19. Haka Qur'ani yake, yafi ƙarfin wani malami a wani zamani ya kewaye da duk ilimin Qur'ani. Abinda ka sani kuka sani a wannan zamanin, sai kun tafi kuma wasu su zo su ƙara gano wasu ilimomin a cikin Alƙur'ani, saboda mu'jiza ne. A ciki akwai magana akan almunkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu'u, ko sannan wa ma dhubiha ala nusubi, ko wa an tastaqsimu bil azlam. Sannan akwai wa ma allamtum min al jawarihi mukallibina, ko karan farauta da aka koya masa karatu. Sannan akwai wa da'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa da'amukum hillul lahum, ko abincin. Sannan almusanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, ko sannan cikamakin tsarki, sha'anin alwala, idza qumtum ila salati faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi, ko zuwa ƙarshe. Sannan wasariqu wasariqatu faqadu aydiyahuma. Sannan hukuncin said, la taqtulu saida wa antum hurum, kar ku kashe farauta alhalin kuna masu harama da hajji, zuwa faɗin Allah azizun zuntiqam, ko. Sannan waɗannan dabbobi da mushrikan Makka shedan ya ƙawata musu a ce wannan kaza ce, wannan sunanta kaza, saboda haka ba za a taba ta ba, wannan ba za a yanka ta ba, wannan kaza, shine ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin, ko zuwa ƙarshen aya. Sannan sha'anin wasiya, shahadatu bainikum idza hadara ahadakumul mautu. Saboda haka wannan su ne farilla ƙwaya 18 wadda Abu Maisara ya gano a cikin suratul Ma'ida. Al-Qurtubi ya ce wajabci na 19 shine faɗin Allah wa idza nadaitum ila salati takhazuha huzwan. Yace babu inda aka ambaci kiran sallah a Qur'ani sai a cikin wannan sura, suratul Ma'ida. Kamar zai wani zai ce ai an ce ya allazina zanu diya lis-salati min yawmil jumu'ati, to Qurtubi ya ce amma ma ja'a fi suratul jumu'ati fa maksusun bil jumu'ati. Yawwa, kiran sallah da aka faɗa a cikin sura iya na juma'a ne wannan. Idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa zaru. Ba kowane kiran sallah ne da an yi aka ce fas'au ila zikrillahi wa zarul bai ba. Ina ba ta fahimta. Min yawmil jumu'ati. Da haka wannan kamar idza nadaitum ila salati takazuha, shi a cikin wannan sura amun ne li jami'i salawati, wato ya game gabaki ɗayan salloli. An rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul Ma'ida a Hajjatul Wada, ya ce ya ku mutane, suratul Ma'ida tana daga ƙarshen abin da aka saukar mun. Fa ahallu halalaha wa harramu haramaha, ku halatta halal ɗinta, ku fa ahillu halalaha wa harrimu haramaha, ku halatta halal ɗinta, ku haramta abin, duk abin da Ma'ida ta halatta muku halal ne, duk abin da ta haramta muku haram ne.
Kwatankwacinsa daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Ita ma wannan, wato wannan ya ce na shiga wajen Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, Jubair bin Nufairin, sai ta ce kana karanta suratul Ma'ida? Na ce mata eh. Sai ta ce to tana daga cikin ƙarshen abin da ya sauka Allah ya saukar. Abin da kuka samu a cikin suratul Ma'ida na halal ku halatta shi, abin da kuka samu a cikin suratul Ma'ida na haram ku haramta shi. Imamu Sha'abi, Amiru dan Sharahila, ya ce ba a shafe komai a cikin suratul Ma'ida ba sai ko faɗin Allah wala shaharal harama wala hadiya al'ayata. Wato shashin suka ce har yau dai an shafe daga cikin suratul Ma'ida au akharani min gairikum ɗin nan, yau aka ce shi ma an shafe shi. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud, ya ku mu'minai. Wato zancen da lafazin imani da aka ce allazina amanu dan girmamawa ne da ban girma. Ya taron muminai, aufu bil uqud, ku cika da duk yarjeniyoyi da kuka kukkulla. Lafzun yashmilu kulla aqdin wa ahadin bainal insani wa rabbihi wa bainal insani wal insani. Lafazi ne da ya tattare duk wani agreement, duk wata yarjejeniya da duk wani alkawari da aka ƙulla tsakanin Ubangiji da bawansa. Wato mutum ya ƙulla tsakaninsa da Ubangiji, ko mutum ya ƙulla shi tsakaninsa da ɗan uwansa mutum. Sai na Abdullahi ɗan Abbas ya ce al'uqudu, yarjejeniyoyi su ne alƙawura. Menene su? Yace shine abin da Allah ya halatta da abin da ya haramta da abin da Allah ya farlanta a cikin Alƙur'ani duka na daga takalif da hukunce-hukunce. Allah ya ce uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaikum. An halatta muku cin dabbobin ni'ima, su ne raƙumi, raƙuma da shanu da tumakai bayan an yanka ta. Illa ma yutla alaikum, sai dai abin da aka haramta muku a cikin wannan sura, abin da aka karanta muku a cikin wannan sura shine mushe da jini da naman alade zuwa ƙarshen ayar da take gaba. Ghaira muhillis saidi wa antum hurum, an halatta muku waɗannan abubuwa wato alhalin kuna wani masu halatta farauta bayan kun ɗau harama da hajji. Ba a halatta muku yin farauta ba alhalin kun yi harama, kuna masu harama. Inna Allah ya hukumu ma yurid, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin hukunci cikin halittarsa da abin da ya so, domin shi gwani ne cikin umarninsa da haninsa, tabaraka wa ta'ala. To wannan aya ita ma da ke aya ce daga cikin ayoyi na hukunce-hukunce. Na farko, ya ayyuhal ladzina amanu, Alƙama ya ce dukkan abin da yake cikin Alƙur'ani ya allazina amanu fa huwa madaniyun, da abin da yake cikin Alƙur'ani ya ayyuhan nasu kuma fa huwa makkiyun. Amma wannan an ɗan sami wasu wanda suka ɗan ratse daga wannan, wasu ayoyin da suka ɗan ratse daga wannan tsarin. Saboda haka kharaja alal aksari, sai zama dai majority. An fahimta wannan aya, fasahar da take cikin wannan aya ta haska da yawan ma'anoninta tare da ƙarancin lafazanta a ga dukkan ma'abucin basira ta zance. Domin ita wannan aya ta ƙunshi hukunce-hukunce guda biyar. Na farko, umarni da cikawa da alƙawura da yarjejeniyoyi. Na biyu, halatta dabbobin ni'ima. Na uku, aka togace abin da ya biyo bayan wancananka. Na huɗu, aka togace halin mai harama kada ya yi farauta ko? Na biyar, abin da ayar ta hukunta na halatta farauta ga wanda ba muharrami ba. Tunda aka ce ghaira muhillis saidi wa antum hurum, to in ba hurum ba ne kenan ya halatta ku yi. Mafhumul mukhalafa kenan. Saboda haka wannan hukunce hukunce guda biyar tare da ƙarancin lafazan ayan nan, amma ayan nan ta tattauna su. Annaqash ya kaito cewa almajiran Failasuful Kindi sun ce masa, kai gwanin hikima, in ka isa kai mana kwatankwacin alƙur'anin nan mana, ka ɗan zo mana da. Sai ya ce to shikenan zan ɗan kwatanta. Saboda haka ya je tsare kansa kwanaki, da ya fito sai ya ce wallahi ba zan iya ba. Ya ce ɗaya a halitta ba zai iya kwatantar alƙur'ani ba. Ya ce ina zuwa da na buɗe alƙur'ani, ya ce kawai suratul ma'ida na fara buɗewa. Ya ce ina duba sai na ga Allah ya yi magana na ɗaƙa bil wafa'i wa naha anin nakfi wa halala tahlilan aman thumma istasna istisna'an ba'da istisna'in thumma akhbara an qudratihi wa hikmatihi. Yace fi sadaraini. Yace da na buɗe alƙur'ani sai na ga a layi biyu Allah ya yi magana a cika alƙawari, ya hana warware alƙawari, ya halatta abu halattawa gamimmiya, sannan kuma ya togace togacewa bayan togacewa, gaira muhillis saidi, sannan kuma aka ce wa an illa ma yutla alaikum, togacewa ta farko, sannan kuma aka ce gaira muhillis saidi, togacewa ta biyu, wa antum hurum. Yace ya halatta halattawa gamammiya, sannan ya togace togacewa bayan togaciya, sannan kuma ya ba da labari a bisa kudurarsa da hikimarsa. Yace wannan da alayi biyu, wala ya qadiru ahadun an yatiya bi haza, ba wani ɗaya da zai iya wannan. Saboda haka Allah ya ce ku cika yarjeniyoyi. Da aufu bil uqud ma'anarsa da abin da ya halatta da abin da ya haramta da abin da ya farlanta da abin da ya sa haddi a cikin dukkan abubuwa. Haka nan Mujahidu ma ya faɗa. Ibnu Shahabi ya ce na karanta wasiƙar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya rubuta wa Amr ibn Hazm lokacin da ya tura shi zuwa Najrana. A farkon wasiƙar abin da manzo Allah sallallahu ya rubuta, wannan bayani ne ga mutane daga Allah da manzansa. Sai ya rubuta wannan ayoyi, ya allazina amanu awfu bil uqud, zuwa faɗin Allah inna Allaha sari'ul hisab. Zajjaj ya ce ma'anar ku cika da alƙawarin Allah da yake kanku da kuma alƙawarin ku da kuka yi wa junanku. Amma wannan duka yana komawa ne zuwa faɗi da gamewa, kuma shine ingantacce a cikin wannan babi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minuna inda shuruɗihim. Mu'minai suna nan kan yarjejeniyoyinsu, suna nan kan sharuɗansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma duk sharaɗin da babu a littafin Allah ɓataccen sharaɗi ne, ko da sharaɗi 100 ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana cewa sharaɗi ko yarjejeniya wanda ya wajaba a cika da shi shine wanda ya dace da littafin Allah, ya dace da addinin Allah. Idan abin da ya saba da addinin Allah ya bayyana, sai a juyar da wannan sharaɗin. An fahimta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Wanda duk ya aikata wani aiki babu horon mu a kansa to raddun ne. Allah ya ce aufu bil uqud, sai mace ta ce zaka aure ta da sharadin ba zaka mata kishiya ba. An fahimta? Sai ka ce eh. To in an zo zaka yi kishiya ko ba za a ja maka wannan aufu bil uqud din ba, saboda sharɗan ne laysa fi kitabillahi wala sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Da haka fa huwa batilun, bataccen sharadi ne. Duk sharadin da babu, yauwa na siyar maka da gidana da sharaɗin ba za ka rushe ba, ka sake daidai ka bashi a haka. An fahimta? Saboda ginin iyaye ne, muna so mu bar tarihi, ba za sai ka siya. An fahimta? In ka tashi sai ka rushe, saboda ɓataccen sharaɗi ne ai. An fahimta? Mulki ya ba hannunsa ya dana ga kuma kana da dama kai abin da kamar da haka ka a ce aufu bil uqud, ai an yi yarjejeniya, Allah kuma ya ce aufu bil, a'a, wannan wato ɓataccen sharaɗi ne. An fahimta? A sharaɗi in dai mai kyau ne, ko da arna aka sharɗanta shi, aka ƙulla shi, to a cika. An fahimta? Ya cika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halarci wata yarjejeniya da aka yi tun a zamanin jahiliya, wadda ake ce mata Hilful Fudul. An fahimta? Aka yi ta a tun zamanin jahiliya, aka je gidan Daru Arqam bin al-Arqam ne ko kan Daru Abdullahi bin Jad'an ne. A nan aka yi yarjejeniyar cewar an haɗa kai cewar duk wani wanda aka zalunta, kowa ya zalunce shi, za a haɗa kai sai an je an ƙwato masa haƙƙinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yarjejeniyar ko a yau aka gayyace ni ita zan amsa. A jahiliya aka yi ta. Manzo Allah ya ce wannan yarjejeniya na je ta, in aka bani zaɓi ga jajayen raƙuma masu daraja, ga kuma a ce da ni aka yi wannan yarjejeniyar, wanne zan zaɓa? Zan zaɓa a ce da ni aka yi wannan yarjejeniyar a bar waɗannan jajayen raƙuma. Ina ba ta an fahimta. Yace ko a musulunci yanzu aka gayyace ni ita zan je. Manzo Allah ya ce duk wani yarjejeniya Da aka yi ta a jahiliya wadda take mai kyau, wadda musulunci bai juyar da shi ba, to ba abin da musulunci ya ƙara mata sai ƙwari. Yau yarjejeniyar ku ta jahiliya in dai bata saba da musulunci ba, to musulunci ya ƙara mata ƙwari. Lallai lallai aufu bil uqud. An fahimta? Shi yasa lokacin da akwai alƙawari da yake kan su Banu Umayyata na abin da za su dinga ba sayyidina Husaini ko dan Sayyidina Ali na kuɗi. Saboda haka lokacin da Walidu ya nemi ya zalunci sayyidina Husaini, Walidu bin Utba kenan bin Abi Sufyan, sayyidina Husaini ya ce masa, na rantse da Allah, ko ka mun adalci ka ban haƙƙina, ko kuma in zara takobi na in tsaya a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in kira da abin da ya faru na Hilful Fudul, wancan yarjejeniya ta zamanin jahiliya wadda manzo Allah sai ce ko yanzu aka kira shi zai je, in kira da ita sahabban da suka rage suka san an yi wannan su zo su kawo ɗauki mu haɗu, sai na ƙwaci haƙƙina da takobi ko kuma ka biya ni. Sai na Abdullahi ɗan Zubair labari ya je masa, ya ce wallahi in sayyidina Husaini ya gayyace ni zan tsaya tare da shi sai mun ƙwaci haƙƙinsa ko mu mutu baki ɗaya. A'a, labari ya ishe wa Miswar ɗan Makaramata, shi ma sahabin Annabi, shi ma ya faɗi irin haka. Labari ya ishe wa Abdurrahman bin Usman bin Ubaidillah Taimi, shi ma ya faɗi haka. Sai aka gaya wa Walidu ga fa abin da yake faruwa, sai ya bashi haƙƙinsa gaba ɗaya ba tare da an fahimta. Aufu bil uqud. Lokaci yayi ko? To mu kwana nan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin.